Al'ummar mu ta Arewa kuma al'ummar Musulmi, ya kamata dole mu dinga lura da wasu abubuwa waɗanda kullum an ban mu a lokacin. Maganar da ake yi muku akan abin da ya shafi case ɗin Rara da Davido, magana ce wacce kullum malamai suke yawan gaya mana da iyaye da mutane da mu zama masu zuciya ɗaya, kuma mu zama masu faɗin gaskiya ko da ta saba ra'ayinmu. Laifin mai Davido ya ma Rara? Me ya nuna maka a cikin wannan case ɗin? Davido ya nuna maka cewa shi yana kishin al'ummarsa ta ɓangaren kudancin Najeriya. Idan ka ce mai girma Kahutu Rara, tare da dukkan girmamawa, domin yayana ne kai, idan ka ce ka ɗauki jama'ar ka ka je kun tambayi mai girma Abba Bichi ya yi maka kwakwaran bayani akan abin da ya shafi matsalar tsaro, kaga fa ba mu sani ba. Kuma lokacin da ka faɗa ka ce an yi, baka gaya kowa ba, ba mu sani ba. Shi ma ka sani ko yayi da hanyoyin da zai biye magana ga jami'an tsaro akan a fito da yaran nan, baka da tabbas yayi ko bai ba. Sannan ya tafi ya je an gayyace shi taron World Cup, ya je ya fito da wannan cutar da take damunsa a cikin ransa da damuwarsa da sunayen bayan Allah da aka kama. Yana nufin da a zo a kawo Najeriya ɗauki a kubuto da wa'annan ɗaliban. Sannan Najeriya fa muna fama da matsalar tsaro, amma ka zo ka ce masa dabba, ka zage shi, wanda kuma kullum mu muke kokawa da yara a social media, muna hana su ma zagin ka, muna hana su zagin 'yan siyasa su, muna kokawa da kai kullum akan zagin 'yan siyasa. Saboda haka ina kira ga dukkan girmamawa, wannan abin da kai Rara kuskure ne. Kuma wallahi Davido ya daɗa kima da daraja a idonmu, kuma ya nuna shi ɗan kishin ƙasa ne. Saboda haka ya kamata a ce mutane mu dinga kallon abu da zuciya ɗaya kafin mu yanke hukunci a kansa. Wannan ita ce magana ta gaskiya. 'Yan Arewa, mu farka, mu daina zama local. Gaskiya gaskiya ce, ƙarya ƙarya ce. Wannan shine magana.